Khalaqak, kai wa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka, ka bauta wa wani tare da Allah, ka haɗa shi da Allah, to wannan shine mafi girman zunubi, ba wanda ya kai shi. Alhali kuma Allah shine kaɗai ya halicce ka ba tare da wani ya yi tarayya gare shi ba. Qultu thumma ayyu, sai nace sai wanne kuma? Qala, ya ce an taqtula waladaka khashyata an yut'ama ma'ak, wato an yut'ima ma'ak, ka kashe ɗanka don tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Ma'ana mutum ya ce samun ‘ya'ya wahala ne, saboda haka bari ya kashe su ko ya hana su zuwa. To kashe rai na ɗa don tsoron talauci, wannan babbar jarima ce. Qultu thumma ayyu, nace wanne ne kuma? Qala, ya ce an tuzaniya khalilata jarik, mai wato kai zina da matar makocinka. Ayyuha zani, ama alimta anna zina huwa wa huwa anna zani wa huwa yartakibu hadhihi aljarima yakhruju minhu aliman. Baka sani ba mutumin da ke aikata wannan jarima na zina, imani zai fita ya bar shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, mazinaci ba zai aikata aikin zina ba alhali kuma akwai imani tare da shi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A ɗaya hadisin yake cewa idza zana al-abdu kharaja minhu al-iman, idan mutum yana zina, yayi zina, za a cire imani tare da shi, ma'ana imani zai bar shi. Wa kana kadhullati, zai zama masa kamar inuwa. Fa idza aqla'a minhu, yayin da ya bar zinan, wato ya daina yi a wannan lokacin, raja ilaihi al-imanu, imanin zai koma gare shi. Amma a lokacin da yake yi, to an cire imanin. Wa in kunna la nukaffiru zani illa annana la nukaffiru ahadan min ahli al-qibla, wato mun kasance ba ma kafirta wani don zunubi, kamar haka mazinaci ba za a ce shi ya kafirta ba, sai dai kuma a cikin aikata zina ɗin nan to ya aikata sabon Allah. Ayyuha zani, in kunta la ta'taqidu anna Allah yaraka faqad kafarta. Ya kai mai aikata zina, in ka ji a ranka cewa Allah bai ya ganin ka, to ka kafirce. Wa in kunta taqidu anna Allah yaraka wa anta tazni, idan kuma ka yadda cewa Allah yana ganin ka a lokacin da kake aikata zina, to fa falima ja'alta Allah ahwana an-nazirina ilayk, me yasa ka sa Allah shine wanda yake ƙasa cikin masu ganin ka? In dai har kana ganin Allah yana ganin ka, to idan kuma wasu suna ganin ka ba za ka aikata ba. To me yasa ganin Allah ɗin sai ka ɗauke shi shine a ƙasa akan ganin wasu? Wannan shine abin da malam yake nufi. Yake cewa yuhazzani atazni bi imra'atin wa zawjuha yanzuru ilai, yanzu zai yi mutum yayi zina da mace alhali mijinta yana ganin sa, mijin yana kallon sa zai yi. Ayyuha zani atazni bi imra'atin wa abuha yanzuru ilai, ko mutum yayi zina da mace alhali mahaifin matan nan yana kallanta, yana kallon shi. Wal jawabu min zani la, mazinacin ma zai ce a'a ba zan yi ba. Fa kaifa tazni wallahu yanzuru ilai, ta ya zaka aikata zina kuma Allah yana ganin ka? Idan kana jin nauyin babanta ko mijinta ko wani wannan, to Allah fa. Ayyuha zani ama amilta anna zina sababun li hadmil buyut, baka sani ba zina cewa dalili na ruguza gidaje, wa sababun li kharabi diyar, zai rusa gidaje, wa sababun li nuzulil azab, dalili ne kuma na saukar azaba. Fa kam min al buyuti dammarat dummirat bi sababi zina, da yawa gidaje an ruguza su saboda aikata zina. Wa kam min azabin nazala bi ummatin bi sababi zina, ayyuka na zina ya sa wato azabu daban-daban su sauka kan al'umma, zalazil, girgizan ƙasa, fayadanat, ambaliya, tadmir, rushewa, faqrun, talauci, dankun, kuncin rayuwa, amradun, cututtuka. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunan Allah Ubangijinka sai Allah. Wayannan abayabai da aka ambata su ma rundunan Allah ne. In mutum ya saba wa Allah sai Allah ya turo masa, Allah ya kiyaye. Kullu dhalika sababun zina, wannan duka dalilin zina ne zai zo. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza zahara zina war riba fi qaumin, idan zina da riba suka yadu cikin mutane suka bayyana, faqad ahallu bi anfusihim azab Allah, Da hakika sun halatta wa kansu azabar Allah ta sauka gare su. Ayyuha zani, ya kai mai aikata zina, amma alimta anna zina sababun lintishar al-amrad al-khabitha? Shin baka san cewa wannan zina dalili na yaduwan cututtuka, ka sailan, kamar sailan, wato kamar gudawa, cuta ta gudawa, wal AIDS, da cutan AIDS, da sauran dai cututtuka da ba a san kansu ba, min al-amrad al-fattaka, daga cututtuka waɗanda suke wato masu gagarar da wato likitoci. Fattaka shine cutar da za ta yadu cikin al'umma kuma a nemi maganin su ba za a same su ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa walam tadhharil fahishatu fi qaumin, alfasha bata taba bayyana ba cikin wasu mutane. Idan har ta bayyana, to hatta yu'linu biha, har suka bayyana ta, illa fasha fihim at-ta'un, sai annoba ta yadu a cikin su, wal auja, da cututtuka, allati lam takun madat fi aslabihim alladhina madaw, wanda ba a same su ba cikin wato magabatan su da suka wuce. Idza zaharat al-fahisha, wato idan alfasha ta bayyana, wa alanna biha, idan muka bayyana ta, intasharat fina al-amrad, to cututtuka za su bayyana cikin mu. Qala ce ibadallah, intasharat al-amrad fil umma, cututtuka sun yaɗu cikin al'umma. Wasababu wara'a zalika, dalili a kan wannan, bayan wannan cutar, ita ce intisharu zina, yaduwar zina. Fazzani indama yazni bi imra'atin tahmilu maradan AIDS yaqumu bi naqlihi ila zawjati. Idan mazinaci yayi zina da mace mai cuta, kaga zai ɗauko cutar nan zuwa ga iyalinsa. Wa yaqumu bi naqlihi ila imra'atin ukhra, zai ɗauka kuma ya je ga wata mata da kuma zai ci gaba da zina kenan. In shi ma an sa masa, shi kuma zai dinga sawa, yana yadawa kenan cikin al'umma. Wa hadhihi almar'a allati usibat bi hadha almarad, wannan mata da aka same ta da wannan cuta kuma wanda wannan ya kawo, idza zana biha rajulun akhar, in wani yayi zina da ita kuma, intaqala ilayhi almarad, sai cutan ta koma jikin wato wannan namiji da ya zo wa wannan mata da aka kawo mata ita ma. Fa fi kulli lahzatin, a cikin kowane lokaci, tantashiru amrad, cututtuka suna yaɗuwa bainan nas, tsakanin mutane, bi sababi zina, a dalilin wannan zina. Ayyuha zani, atarda az-zina li ummik? Yanzu kai mazinaci zaka yadda wani yayi da gyatumarka? Atarda zina li ukhtik? Zaka yadda ga yar uwarka? Atardahu li zawjatik wa ibnatik, ko kuma matarka ko yarka? Ansa ita ce la, ba za ka yadda ba. To fa alam, ka sani, ayyuha zani, ya kai mazinaci, inna zina dainun, shi zina bashi ne. Fa in aqradtahu, idan ka wato cirancen bashi, kana alwafa'u fi ahli baitik, fa'alam, to bashin nan za a biya a cikin gidanka, ka sani. Akan wannan akwai abiyadin da aka dangana ta ga Imam Shafi, yake cewa iffu ta'iffu nisa'ukum min fil harami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin. Ku kame, sai matan kuma su kame daga haramun, ya ce ku nisanci abin da bai dace da musulmi ba. Za mu jinkirta shi zuwa lokaci na gaba insha Allah. Allah ya sa albarka a rayuwarmu, ya kare mu, ya kare zuri'armu daga dukkan wato amrad da kuma musibu na sabon Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.